بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. A 'yan uwa, a karatu da muka yi na kwanakin baya, wani malami da ya yi min raddi wanda ni ma ban san sunan shi ba, ban san daga ina yake ba. To shi ne wani misali nake so in buga a karatunsa, saboda 'yan uwa ku gane makirci da yaudara da ha'inci da zamba da kage da sharri irin na bawahabiyan mutum. Wannan shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wayannan misalai muna bugawa ne saboda mutane su yi tafakkuri, su san gaskiya ɗin fa yadda take. Wato a nan ne za ka gane duk girman ɗan Izala makaryaci ne, mayaudari ne, a haka yake zamba cikin addini. Shine yanzu nake so mu saurari bayanin wannan malamin, in ciro muku wani babban karatu a cikin maganansa.
Ko tsiyar da suke kawai yanzu akwai masail. Yanzu yau ina zaune sai na ga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyyah da duk wanda abin da ya shafi Izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Bala Lau tonon silili. Sai zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Bala Lau, sai yake ta surutu a kai, yana so ya nuna cewa Bala Lau ya ji kunya. Yau ga Bala Lau da akawun sama da 30, yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza, yau kaza, ya nemi musu wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo, gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Bala Lau ba na son magana a kanta, ba ta gabana. Mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima aƙida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? Shi na Barnan, inda zan yi program, in na ɗauko abin da Ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Bala Lau ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi Ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Bala Lau, sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jam, kuma yana na a rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi, har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma faking kuɗi, kuɗi ne fa na jabi ya buga. Za ka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, mun gane ko, bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabgun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya, me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗarika me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan a littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika To ai da mun san shi ya rayu a abin nan Ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? Da Allah, me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta me? Tazwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya, amma gaskiyar magana, abin da ya sa ya yi ƙaura ya koma wannan gari, to sarkin wannan gurin ba ma wai kawai an kama shi ya yi tazwir ba ne, sai da aka sa shi a kurkuku. Sai da ya kurkuku ba akan kuɗin buga jabu. To amma shi wannan Batijjanan ya fito yana 15 ta tsiya akan Malam Bala Lau akan abin da ma ba a tabbatar ba. Ta dole magana ce ba ce kawai in the air. Shi Dan Bello ya ce yana da akawun 30.
Alhamdulillah, wannan an iso inda nake so in buga muku misali. Wannan na yi masa raddi, amma wannan bayanin ina so in nuna muku ha'inci da damfara da kage. Wannan shine abin da aka kafa Izala da shi. Yanzu shi wannan malamin, kun ji abin da ya ce: ni da zan fito in yi magana akan case ɗin Bala Lau, ni da Shehu Tijjani an same shi da buga kuɗin jebu. Shehu Tijjani ma ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, abin da aka yi masa a gari kaza bai ji daɗi ba. Kaga da shi Shehu Tijjani iya abin da ya faɗa kenan. Amma sai ya ce wani malamin Ahlus Sunna ya fito ya yi bayanin abin da ya faru. Almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya. Shi wannan malamin Ahlus Sunna, ma'ana malamin ɗan Izala, ba Wahabiye na zamanin Shehu Tijjani ɗin ko kuma bayan Shehu Tijjani, shi ya fito ya yi bayani. To a wannan ne nake so in ba muku. A wannan ne nake so in ba ku misali na cewa ku gane irin sharri na bawahabiye. An fahimci zancen? Ku gane. Ok, ba mu sa shi daidai ba. Yawwa. Eh, gaskiya ne, ba a ji sosai, ba mu sa shi daidai ba. Afuwan. Eh, to, abin da yake faruwa, bayanin da shi wannan mutum ya yi, cewa ni da na zo ina magana akan Shehu Tijjani, akan su case ɗin su Bala Lau, ai ni ba ni da bakin magana ma. Saboda me? Saboda an samu Shehu Tijjani ya buga kuɗin damfara har an sa shi kurkuku. Wanda wani malamin sunna ya fito ya faɗi gaskiya. Saboda me? Saboda su almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya. To wannan shine nake so in cire muku wata nukuɗa wanda yanzu muna zamanin nan a gabanmu ya faru, muna raye. Don wata rana irin wannan ɗin zai faru, makamancin irin wannan. Shine the same thing yanzu abin da ya faru, malamin nan yanzu ya faru. Wai mu almajiran Shehu Tijjani, mu mun ɓoye gaskiya, wani malami makiyin Shehu Tijjani shi yake da gaskiya. To shine nake so in fito muku da wani karatu wanda duk kowa ya san da shi a nan ƙasar. Alhamdulillah, mu almajiran Shehu Ibrahim Inyass, abin da muka sani a Nigeria, Matan da Shehu Ibrahim Inyas ya aura a Nigeria guda ɗaya ce ƙwaya tal, ita ce Sayyida Balkisu, ‘yar Alhaji Abdullahi Abdulmalik Okene. Kuma sun haifu tare da Shehu Ibrahim. Akwai ‘ya'ya su Sayyida Rama da ga Sayyida Ummu Hani tana Kano. Ga jikokin Shehu Ibrahim ɗin su Sayyidi Ali. Kaga dai wani abun ya fi rana bayyana. Kuma Shehu Ibrahim a cikin diwani ma ya faɗa cewa Abdullahi Okene sirikinsa ne, ya sha masa addu'a, kuma ya faɗi ya yi wa Sayyida Balkisu addu'a. Duk wannan gashi nan a cikin diwani yana nan. Muna raye ba mutuwa ya ba, aka samu wani fajiri, wani fasiki, kuma shi ma ana kiransa malamin sunna, kamar yadda ya ce wani shi wannan din ya faɗa wani malamin sunna ya fito ya yi bayani na mu almajiran Shehu Tijjani mun ɓoye gaskiya. Sai aka samu wani fasiki, fajiri, makaryaci, zindiki, ana ce masa Albanin Zaria, ya ce Shehu Ibrahim duk garin da ya je a Nigeria yana da mata, duk garin da ya shiga to ya auri mata a garin. Wannan fa mu muna nan fa a raye fa, gaba wanda suka yi zamani da Shehu Ibrahim suna raye fa. Ga 'ya'yan, ga matan da ni ɗin nan na je Okene, na ziyarci Sayyida, ta yi mana ba mu labarin Shehu Ibrahim, na je maulidinta, ni ma na ga Sayyida Balkisu kafin ta yi wafati. Na je Okene. Ga kuma ‘yarta mun yi mu'amala da ita na zawiya ta Facebook, ita ce uwa a ciki, mun yi mu'amala da ita. Ga 'ya'yanta mun yi mu'amala da su. Amma sai aka samu wani sinanne, wai shi malamin sunna, Albanin Zaria, ya ce Shehu Ibrahim duk Nigeria duk garin da ya taka yana da mata a garin. Allah da Annabi. Kaga abin da ya sa na kawo wannan kissar, wata rana za a wayi gari kamar yadda shi wannan masharranci ya ɗauko maganan masharrancin ɗan uwansa, almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya, saboda haka shi wancan masharrancin malamin, masharrancin malamin shi ya ce a Shehu Tijjani kuɗin jebu ya buga aka sa shi a kurkuku. To yanzu kaga wata rana za a tashi ana tafiya ana tafiya, sai wani malami almajiri na Zulhuwaisara irin na wannan ɗin zai ce ai mu almajiran Shehu Ibrahim mun ɓoye gaskiya, namu ba gaskiya ba ne. Saboda haka an samu wani malamin sunna a Zaria ya tabbatar musu cewa Shehu Ibrahim duk Nigeria duk garin da ya taka yana da mata. To wannan fa shine fa akidar Izala, wannan fa shine akidar Wahabiyanci, wai da karya da kasafi a nan ake gina addini. Amma alhamdulillahi da ni na tashi bashi amsa, ban ɗauko maganar daga makiyin daga da masu husuma da Ibnu Taymiyya ba, ban ɗauko daga nan ba. A'a, sai na je na ɗauko maganan daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya wanda suka rayu da shi, su suka gaya mana Ibnu Taymiyya ya yi laifi, an zane shi da bulala, an jefa shi kurkuku, an sake shi, an sake kama shi, an jefa shi kurkuku, an sake kama shi, an sake shi. Ban san adadin ba ni. A kama shi, a jefa shi kurkuku, ya yi watanni, ya yi shekaru, a cire shi, a sake kama shi, a sa shi. Wannan ba daga 'yan ɗarika ba ne, daga cikin littattafansu na Ibnu Taymiyya, almajiran Ibnu Taymiyya, a nan na karanta masa. A cikin waɗanda suka kawo labar, ƙarshe ma Ibnu Taymiyya a kurkuku ɗin ya mutu. Waye suka ba mu labarin nan? Ibnu Kasir.
Almajirin Ibnu Taimiyya ne, wanda shi ma yana daga cikin wanda aka zana tare da Ibnu Taimiyya, kuma aka jefa shi prison. Shi ma ya sha bulala. Ibnu Kasir ɗin almajirinsa ne, sun rayu tare. Yadda aka zane Ibnu Taimiyya, haka shi ma Ibnu Kasir aka zane shi, aka zane Ibnu Qayyim, aka Ibnu Qayyim shi ma ya shiga kurkuku tare da Ibnu Taimiyya. To Ibnu Kasir ɗin da ya sha bulala kuma an jefa shi kurkuku, shi ya rubuta tarihin a cikin littafinsa na tarihi, Bidaya wan Nihaya, ya ce ƙarshe ma Ibnu Taimiyya a cikin kurkuku ya mutu. Allah, ni da shi yanzu, Maganan wa za a ɗauka, wa za a bari? Kai kace wani malamin sunna ne, ma'ana maki Shehu Tijjani, fajiri fasiki, irin kamar misalin da yanzu na buga muku na Albanin Zaria. Billahi lazi la ilaha illallah, ibtira'an haka yayi wa Shehu Ibrahim kazafi. Ya ce duk Nigeria, duk inda Shehu Ibrahim ya sa kafarsa, ya yi aure ya bar mata a wajen. To irin wayancan ne fa suka zauna suka yi wa Shehu Tijjani sharri. Sai shi da yake wannan shi ma tsohon masharranci ne, sai ya bar na almajiransa so wanda suka faɗi abin da ya faru, sai ya ɗauki na fasiki fajiri, ɗan izala bawahabiye, sai ya kafa hujja da shi, sai ya bar na Shehu Tijjani, na almajiran Shehu Tijjani. Ku gane, ‘yan izala fasikai ne, fajirai ne. Amma mu da muka tashi za mu ba shi amsa, ba mu ba shi amsa daga abokanan husuma na Ibnu Taimiyya ba, sai muka ɗauko daga almajiransa, muka tabbatar masa Ibnu kafin Shehu Tijjani a haife shi da shekara 500 an zane malaminka, an yi masa bulala, kuma an jefa shi cikin prison. Ƙarshe dai ya shiga ya fita, ya shiga fita, ƙarshe a cikin prison ɗin ya mutu. Kuma wa ya ba da labarin? Almajirinsa Ibnu Kasir. Kuma ba shi kaɗai ya bayar ba, har yanzu almajirinsa Ibnu Abdulhadi a cikin Al'uqudu Durriya ya sake ba da labarin cewa Ibnu Taimiyya a kurkuku ya mutu. Kuma bayan ya mutu, almajiransa suka je kurkuku, a nan aka shiga aka kewaye shi, aka karanta masa Alkur'ani, suka nemi albarkacin ganinsa, suka kuma sumbace shi, suka dinga kissing nashi. Duk wannan almajiransa suka faɗa. In kana so kai ma yanzu zaka je ka duba Bidaya wan Nihaya, akwai a ciki. In kana so zaka je ka dubi Al'uqudu Durriya, akwai a ciki. Amma za ba adal haqqu illa dalal. Shi yasa na buga muku nace wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Ku gane market yanzu su Shehu Ɗahiru Bauchi, su shehunanmu, su Shehu Ibrahim Sale, su waye, shehinai da dama, ko irin su Maulana Shehu Abul Fatai sun yi wafati, ga 'ya'yansa wanda sun rayu da Shehu Ɗahiru Usman, Shehu Ibrahim Inyass, irin su sai abuna Sheikh Muhammadu Arabi Ibnu Maulana Sheikh Abul Fatai, sun zauna sun yi karatu a gaban Maulana Sheikh Ibrahim Inyas. Kuma mu ma mun taso mun gani, hatta ni ɗin nan na ziyarci matarsa, inda akwai sauran mataye sama da na ziyarta. Mace ƙwaya ɗaya tak a Nigeria ya aura. Ga suna ga garin da ya aura a Okene. Sunan babanta Alhaji Abdulmalik Okene. A diwani shai ya ambace shi, ya ce shi sirikina ne, ya yi masa addu'a. Ni na je na zauna da ita, ta ba mu labarin Shehu Ibrahim har gadon asibiti na ƙarshen rayuwa. Da bakinta akwai labaran da ta ba mu na Shehu Ibrahim Inyass. Matan ita ce matan Shehu Ibrahim ƙwaya ɗaya tilo tak, kuma ta haifafa da Shehu Ibrahim. A ciki akwai sai da Umma Hani, ga tanan a Kano tana zaune, ita ma ta yi aure ta haifafa. A cikinsu akwai su Sayyidi Ali Lala. Amma muna nan aka samu wani tantirin ɗan iskan malami Da sunan shi Ahlus Sunna. Kamar yadda ya ce wai Ahlus Sunna ne, ya ce Shehu Ibrahim duk garin da ya taka a Nigeria sai da ya auri mace a garin. To don girman Allah, wai a haka za ka fa addini? Yanzu irin wannan labari ne fa shi wannan tsoho tsoho marar tunani, marar basira, wanda an raine su da sharri da kage, sai ya ɗauko shi da bakinsa gaji ya ku je ku koma ku ji abin da ya faɗa. Da bakinsa ya ce ai almajiransa wai ba su faɗi gaskiya ba, shi wannan malamin Ahlus Sunna shine mai gaskiya. Saboda haka abin da ya fara ya sa shi Maulana Sheikh Ahmad Tijani ya bar wancan gari shine ya buga kuɗin jebu. Ni kuma da na tashi bashi amsa, a'a, ban je akwai abokanan hamayya na Ibnu Taymiyya bila adadin wanda sun yi rubuce-rubuce ga su nan barjak, ban je kansu ba, saboda ba a karɓa shaidan abokin husuma. Sai na je na ɗauko daga cikin almajiransa, wa shahida shahidun min ahliha. Ibnu Kasir almajirinsa ne, Ibnu Abdulhadi almajirinsa ne, duk sun yi rayuwa. To shi yasa na ce muku zan buga muku wannan misali, ba karatu ne mai tsawo ba, wai ku gane makirci da fajirci da fasikanci irin na malaman Izala. A haka fa suke gina addininsu da karya da kage. Yanzu shi wannan fajiri fasiki, wannan kadai ya ishe shi a lahira. Kagen da yawa Shehu Ibrahim Inyass, cewa duk garin da Shehu Ibrahim ya je ya yi aure. To yanzu da Allah kaga in ba wata rana za a kewaya, za a kewaya, sai wani tantirin ɗan iska ɗan Izala sai ya fito ya ce ai almajiran Shehu Ibrahim sun ɓoye gaskiya, akwai wani malamin Ahlus Sunna sunansa Albanin Zaria ya tabbatar musu cewa Shehu Ibrahim duk garin da Shehu Ibrahim ya shiga ya yi aure, amma almajiransa sun ɓoye, sun ce matarsa ƙwaya ɗaya ce, ita ce sai ya da Barkisu. Ka gane ka bai ce ba? To wannan yanzu shine fa exactly abin da ya faru. Wannan mutumin tsoho marar imani, wanda yanzu karatun nan da na yi, ‘ya'yansa idan suka ji, wallahi tallahi sun san babansu makaryaci ne, kuma ba adali ba ne. Makusantansa, almajiransa in suka ji karatun nan, kai tun wancan karatun da na yi, idan almajiransa suka ji sun san malamin su tantiri makaryaci ne, ba shi da adalci. Shasa na ce bari mu buga muku misali, wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Bari in sake danna muku ku ji maganan nashi, ku ji maganan nashi, sai mu tashi.
Ko? To, kaga da awarsa ce, an tura masa kuɗi. Ko tsiyar da suke kawai yanzu akwai masa. Yanzu yau ina zaune sai na ga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyya da duk wanda abin da ya shafi Izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Bala Lau tonin silili, sai zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Bala Lau, sai yake ta surutu a kai, yana so in nuna cewa Bala Lau ya ci kunya. Yau ga Bala Lau da akawun sama da 30, yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza, yau kaza, ya nemi musu wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo, gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Bala Lau ba na son magana a kanta, ba ta gabana. Mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima aƙida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? To shi na Barnan, inda zan yi program, in na ɗauko Abin da ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Bala Lau ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Bala Lau. Sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jabu, kuma yana nan a rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi, har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma faking kuɗi, kuɗi ne fa na jabu ya buga. Za ka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, mun gane ko, bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabgun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗarika me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan a littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika. To ai da mun san shi ya rayu a abin nan Ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? Da Allah me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta me? Tazwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya, amma gaskiyar magana abin da ya sa ya yi ƙaura ya koma wannan gari, to sarkin wannan gurin ba ma wai kawai an kama shi ya yi tazwir ba ne, sai da aka sa shi a kurkuku. Sai da ya kurkuku ba akan kuɗin buga jabu. To amma shi wannan Batijjanan ya fito yana 15 ta tsiya akan Malam Bala Lau akan abin da ma ba a tabbatar ba. Ta dole magana ce ba ce kawai in the air. Shi dan Bello ya ce yana da akawun 30 ko? To kaga da awarsa ce. An tura masa kuɗi, bai gina makarantar ba. Kaga da
To, ‘yan uwa dai kun ji, don girman Allah. Yanzu irin wannan tsoho zai zama makaryaci, madamfarci, da karya zai gina addini. To da Allah ya za a yi addini ya inganta a hannun wayannan mutane? Ka duba daga ba da labarin fa shi ya san shi makaryaci ne. Ya ce wai almajiran Shehu Tijjani wai sun ɓoye gaskiya, amma wai an samu wani malami makiyin Shehu Tijjani, fajiri, fasiki, wai labarinsa shi ne. Kuma shi Shehu Tijjani abin da ya faɗa, ya ce zamansa a zaman garin Abu Sam'an, ya ce bai ji daɗi ba a Abu Sam'un. Kaga idan ka ɗauki wannan magana, ma'aiki bai ji daɗin zaman garin Makka ba, ya kaura ya koma Madina. Cikin annabawa aksarinsu sun bar garin saboda ba su ji daɗi ba, sun koma wani gari. To kaga yanzu wannan labarin a ina ya kamata a ji? Ya kamata a ji a bakin Shehu Tijjani ko almajiransa ga abin da ya faru. Su almajiran suka ce ga abin da ya faru, ka ce a'a su sun ɓoye gaskiya. Sai ka ɗauko na wai makiyinsa, wai shi ɗan Izala Ahlus Sunna na wani lokacin. Shi yasa duk mutumin da ya kace maka shi Ahlus Sunna ne irin wayan nan, wallahi tantiran makaryata ne. Shi yasa yanzu na buga muku wannan misali cewa gashi nan fa mu muna raye, muna almajiran Shehu Ibrahim Inyas. Mun san mace ƙwaya ɗaya a Nigeria ya aura sai ya da Bilkisu. Ga sunan babanta, ga garin da aka aure ta, ga 'ya'yan da suka haifa da Shehu Ibrahim. Amma aka samu wani ɗan iskan malami makaryaci, fajiri, fasiki, ya ce Shehu Ibrahim duk garin da ya shiga sai da ya auri mace. Waye sunan? Albani Zaria. Bidiyon yana nan yana yawo. An fahimci zancen nan? To yanzu da Allah wata rana shikenan irin wannan yanzu bayan shekaru sai ya ce, "Ai almajiran Shehu Ibrahim Inyas su suka ɓoye gaskiya. Akwai an samu wani malamin sunna Albanin Zaria Ya tabbatar musu da cewa Shehu Ibrahim a Nigeria duk garin da yake ya je ya auri mace. Wallahi shine irin abin da maganar da wannan tsoho ya yi, maras jin tsoron Allah. Shine maganar da yanzu ya yi, wallahi exactly iri iri ɗaya ne, kabo da kabo. Aka bar na almajiran Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, sai aka ɗauki wani zancen wani fasiki fajiri sai ya kafa hujja da shi. Amma ni kuma da na tashi bashi hujja, sai na ɗauko littafin almajiransa Ibnu Kasir. Duk duniya kowa ya san almajirin Ibnu Taymiyya ne. Ibnu Abdulhadi, duk duniya kowa ya san almajirin Ibnu Taymiyya ne. Su suka ce ƙarshe ma Ibnu Taymiyya a prison ya mutu, bayan jefa shi prison da aka yi iri daban-daban, an yi musu bulala. Ibnu Kasir kan ma an yi musu bulala tare da Ibnu Taymiyya. Bulala, malamin ka sai da aka yi masa bulala aka jefa shi cikin prison. Ibnu Kasir sai da aka yi masa bulala aka jefa shi cikin prison. Ibnu Qayyim sai da aka yi masa bulala aka jefa shi cikin prison. Ka zo kana magana na Shehu Tijjani, wai kana cewa ni in dai gaskiya nake nufi in je na Shehu Tijjani, wani ai an sa shi prison ma. To kai ma in gaskiya kake so, kafin a sa Shehu Tijjani prison da shekara 500 an sa malamin ka Ibnu Taymiyya prison. Kuma shi bai sai a nan ba, sai da aka yi masa bulala, aka yi wa almajinsa Ibnu Qayyim bulala, aka yi wa almajinsa Ibnu Kasir bulala. Karshe ma dai tika tiki tik a cikin prison ya mutu. A nan aka wanke gawansa akan ana yi masa sallah. Daga prison sai kabarinsa, daga prison sai kabarinsa. Kuma bai saya ba ma, almajiran suka sake tabbatar mana da ya mutu an kewaye gawansa, an karanta Ƙur'ani, sun buɗe fuskansa, sun nemi albarkacinsa, wanda an ce ba a neman albarkar manzala ma. Sannan kuma suka dinga sumbaton gawa da wari da ɗoyi. Bai kare nan ba, da aka yi masa wanka suka ɗauke, suka shanye ruwan da aka, raguwar ruwan da aka yi wa Ibnu Taymiyya wankan gawa da shi. Ruwan almajiransa, 'yan izalan zamanin, 'yan wahabiyawan zamanin suka ɗauka suka shanye. Sannan kuma magaryan da ya rage wanda aka cuccu da jikin Ibnu Taymiyya suka raba suka cinye. Wannan duka daga ina? Wa shahida shahidun min aliha, almajiran Ibnu Taymiyya su suka ba mu labari. To wannan shine nake tabbatar muku da karyan wayannan mutanen, fajirai, fasikai, wanda ba sa jin tsoron Allah. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Au, dube ni ba,